Faslun, wannan fasali ne.
Wa amma zuhuduhu fi dunya.
Wa amma zuhuduhu sallallahu alaihi wasallama fi dunya. Wannan fasalin zai magana akan zuhudun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin duniya. Idan an ce az-zuhudu, ma'ana ta tarku duniya wa lazzatuha, barin duniya da jin daɗin duniya, a ragabatan fi ma inda Allah, wato don kwaɗai ga abin da aggon Allah. Malamai na kasa shi kashi uku. Sun ce akwai wato tarkul haram, shi ma zuhudu ne, barin haram, amma shi ne zuhudul awam, zuhudu na game garin mutane. Sannan akwai tarku fudulil halal, barin fudul na halal. Abu ne wanda a halal amma kuma ka rage, ka yalwantawa game da shi. To shi ko shi suke ce ma zuhudul khawas, wato zuhudu na keɓantaccen bayan Allah. Sannan akwai tarku kulli ma yushgilu anillah, barin duk abin da ka shagaltarsuwa daga Allah. To shi ko sun ce shi az-zuhudul arifin, zuhudu na manya-manyan masana Allah. Kowa da yadda yake ta'arifin zuhudu din. An tambaye Sayyidatuna Rabi'atul Adawiyya game da zuhudu, tace ba muna nuhin zuhudu in mun ce zuhudu ba wani abu da shi, abinda ɗaya muke nufi tarku taqalubi fi dunya, barin karnanta a cikin duniya, ka zama kare duk abinda lauji ya yayi wa hakina. In yanzu kana taka tsantsan ga kulawa da cin halat, to wannan kai ma ana iya ƙirga ka cikin masu zuhudu. Akwai Abu Yazid al-Bastami, qaddasallahu sirrahu, yace wani saurayi ya shuɗa da su, ya zo daga garin Balkha, shina mai aikin hajji. Sai ya ce mini, in ji shi Abu Yazid al-Bastami, ma alamatu zuhudi indakum, mi a alamar zuhudu gunku? Sai Abu Yazid ya ce iza faqadna sabarna wa iza wajidna shakarna. Ya ce abinda muke nuhi da zuhudu a gunmu, idan mun ka rasa za mu yi haƙuri, idan kuma mun ka samu za mu gode ma Allah. Kaga sun zama wato sun haɗa sifa biyu, as-sabr wa shukru, haƙuri da kuma godiya ga Allah. Sai ce hazihi halatul kilabi indana bi Balkha. Yace ai wannan da kai bayani, yace halin karnaina a gun mu can Balkha, mu karnai ke wannan ma ɗabi'a, ba wai zahiddan mu ba. Sai shi Abu Yazid al-Bastami yace mazuhudu indakum, to a gun ku a Balkha din menene zuhudu, menene gudun duniya? Sai ce iza faqadna shakarna wa idza wajadna atharna. Yace mu abinda a zuhudu a gun mu, idan mun ka rasa sai mu gode ma Allah. Idan mun ka rasa ba idan mun ka samu ba, idan mun ka rasa sai mu gode ma Allah, idan kuma mun ka samu sai mu zaɓi wani mu akan mu. Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kaga sifa waɗancan lansaru kenan, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To wannan za a yi bayani dai akan zuhudin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na'am.
فقد تقدم من الأخبار أثناء هذه السيرة ما يكفي.
Yace alƙali yace abin da ke isa ya gabata na hadisai da laburra, wato a tsatsakin wannan sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa da wannan littafi na Ashifa wanda yake ya ƙunshi sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. To abubuwa da yawa sun gabata kuma sun isa. Na'am.
وحسبك من تنقله منها.
Ya ishe ka daga karamtawa ce daga duniya.
وإعراضه عن زهرتها.
Da kuma kau da kai ne daga kyale-kyalen duniya.
وقد سيقت إليه بحذافيرها.
Alhali an gargado ta zuwa gare shi bi hazafiriha dukkaninta. In an ci alhazafir ana nufin aljawanif, kamar yadda yake cikin Annihaya ta Ibn al-Athir, ita ke fassarar lugha hadisi. To in an ce siqat ilaihi bi hazafiriha, tun alhazafir yana da ma'ana aljawanib, kenan an tattaro ta gaba ɗaya an kawo mai ita kuma ya gudane ta sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وترادفت عليه فتوحها.
Buɗi buɗinta tara da fat alaihi sun jeru gare shi, an samu fatahi musamman ƙarshen rayuwa ce, An samu futuhatu, an ci garuruwa, an samu ganimomi da sauransu.
إلى أن توفي صلى الله عليه وسلم ودرعه مرهونة.
To ila ɗin nan babu ta, tana ɓata ma'ana kuma. Wa hasbuka, to an tuwfiya ɗin nan, an wa ma dakhalat alaihi fi tawili masdarin, nan masdari za a fassara jumlan nan da shi. Watan ya ishe ka an tuwfiya, an cika mu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tare da cewa an gargado mai duniya ga ta ga hannu ne, an samu futuhatu, amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wafati. Ma'ana wafatu kana iya fassara shi da masdari ka ce wafatuhu, wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
ودرعه مرهونة عند يهودي في نفقة إياله.
Alhali kuma sulken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shina jingina gun wani ba Yahude da ake ce ma Abu Shaham a cikin nafaka iyali ne. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama tare da waɗannan futuhatu da ya samu, amma da yake bai riƙe duniyar ba, ko da ya rasu sulke ne yana jingina a gun wani ba Yahude wanda ake ce ma Abu Shaham, ya anshi sa'i 30 na abinci fi nafaqati iyalihi. Wato wannan fiɗin ta ta'alili ta li nafaqati iyalihi, don nafaka iyali ne, kamar yadda take cikin wani hadisi da manzo Allah ya ce inna imra'atan dakhalat an-nar fi hirratin azzabatha. Haƙiƙa wata mata ta shiga wuta fi hirratin, ai li ajli hirratin azzabatha, saboda musa da ta azabtar da ita. To wai saboda wata nafaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ansa ta iyali ne sa'i 30, yar rasu silkin nashi shina can gun wannan bayahudi. To bayani ya gabata cewa akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nafsul mumini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda an. Rayuwar mumini ana rataye ta da bashi ne, da sababin bashin da aka biya ta har sai an biya mai. Kuma mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baiwa mutum sallah mudda ana biya ta bashi, in ba dai da ƙarshe ba sai a ɗauke nauyin bashin sai manzo Allah ya yi mai sallah. To wannan sun ce bai shahi manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai shahi waɗannan rayuka na annabawa ba. Sannan kuma cewa manzo Allah ya rasu sulke ne na wato jingina inda wani bai Yahude, sun ce akwai dalilin da yasa manzo Allah ya yi haka. Na ɗaya dai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɓoye hali ne bai son ya bayyana sha'ani ne cikin mutane, musamman sahabbai, don da ya bayyana to lallai za su iya fansate da dukiyoyinsu kamar yadda suke iya fansate da rayukansu. To amma kuma sai ya yi haka saboda mi? Saboda bai son ya bayyana hali ne, ya ɓoye hali ne sallallahu alaihi wasallama. Na'am, to da sauran maganganu dai na malamai game da wannan mas'ala. Na'am.
وهو يدعو ويقول.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alhali ne shina addu'a shina cewa
اللهم اجعل رزق آل محمد قوتا.
Allah ka sanya arzikin iyalan Annabi Muhammadu ya zama abinci wanda ke isuwa, gwargwadon abin da zai daɗi yunwa, ma ya suddur ramak min gairi ziyada. Bai roƙan musu sallallahu alaihi wasallama yalwa ta duniya ba. Mun dai san irin rayuwar da Sayyidatuna Fatima ta yi. An sha kawo bayanin cewa ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ta ji cewa ya samu bayi, cewa ya bata bawa saboda niƙar da take yi. Ta ce hatta majiltu, har hannuna ya kanta, tana jawo ruwa ga rijiya, ta ce hatta ta kai tu sadari, har kirjina ya karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata da ta ce ya bata bawa, ya ce la u'diki wa ada'u ahla suffati tawi butunuhum min al-ju. Yace ba zan baki ba in bar Ahlus suffa hanjinsu na nadewa saboda yunwa. Saboda an ce shi manzo Allah rayuwar da ya zaba ta talauci, dan mun ce ba a ce ma annabi talaka, rayuwa irin ta talakawa, to ita kuma ya zaban ma iyali ne, su ba su ji daɗin duniya ba kwata kwata, bai zaban musu jin daɗin duniya ba, dan ce ya ce bai bata, ya ce ta ci gaba da hankuri. Na'am.
حدثنا سفيان بن العاصي.
Sufyanu ibn al-Asi ya labarta mun.
والحسين بن محمد الحافظ.
Da Husaini dan Muhammadu maharracin hadisai.